A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. Ga nan ci gaba da karatunmu nan da muka ɗauko na ramli da izinin Allah ta'ala. To, kamar yadda muka yi bayani, ‘yan uwa, yanda ya gabata akan yanda za a ga ake fitar da ƙasa. To, a hankali hankali dai insha Allahu za mu dinga karatun yanda za a ke ganewa da izinin Allah ta'ala. To, yanzu dai za mu je ne ga nuna kuma ta wani hanya wanda ake yi ta application na biyu, kamar wannan application ɗin da kuka gani kenan. Idan ka yi niyyanka kamar yadda muka yi bayani, to sai ka fara yin bincike ta haka, shine bismillahirrahmanirrahim, sai ka fara haka. Yawwa, kamar yadda kuka ga na yin nan haka, haka, haka. Kun ga ya fitar da ƙasa nan. Insha Allahu ta'ala sai mutum kuma ya yi hukuncin shi. Lalle kuwa. Sannan kafin zuwa nan, a nan za ka iya rubuta akan me kake so ka yi bincike. Misali, kana so ka yi wani bincike ne, sai ka ce akan ka yi bincike ne akan rayuwar, ka yi bincike ne akan rayuwar Sa'idu, ka yi bincike ne akan rayuwar Sa'idu. Ma'ana kenan akan rayuwar Sa'idu, ya ka danna nan. Bayan ka tattaro duka niyyanka, sai ka yi haka kamar yadda muka faɗa haka. Haka. Yawwa, haka nan kamar yadda kuka gani. To, kun ga ga ƙasa nan ta fito nan, sai ka yi hukuncinka kamar yadda yake da izinin Allah ta'ala. To, sannan bayan nan kuma za mu zo mu farfaɗi sunayen taurari kamar ya kamata dai a sani insha Allahu, kafin a dinga gudanar da bincike a san me yake tafiya. Kuma bayan haka, kaga in ka yi ƙasa ya ɓace ma, kana so ka gano shi a wurin da aka sa kamar agogon nan na ƙasan nan, nan in ka danna, to ka ga nan ƙasan nan da muka yi, ka ga nan ya rubutu ma akan rayuwar Sa'idu. Kaga muka shiga ƙasan da muka yi kenan, kaga gashi nan. Sannan nan wanda muka yi ɗazun nan gashi nan, sai kuma wannan wanda na yi shi ya kwana biyu. Yawwa. Sannan bayan haka akwai, ina ga bayanan gidajen taurarin. Kun ga nan duka bayanai ne na taurarin gaba ɗaya, amma da Turanci, insha Allahu ta'ala. Sannan nan kuma yawan taurarin ne, yanda za ku ga su 16 ne, amma ba a jero su kamar yanda na san su ba. Yawwa, kun ga wannan shine tauraron gidan ɗaya, gashi nan bayaninsa da Turanci, amma da Hausa muna kiran shi Kausaji. Tauraron Kausaji kenan, shine wannan Kausaji. Sannan sai mu shiga tauraron gidan biyu, shine Rahika, gashi nan. Kun gan shi a irin bincike namu kenan. Insha Allahu gashi nan da bayanan shi taƙaitacce da Turanci. Tauraron Rahika shine tauraron gidan biyu kenan. Sannan kuma sai tauraron gidan uku shine Rayya. Kaga, Rayya.
Ga ina Rayyan ne ma. Tauraron gidan uku gashi nan a nan insha Allah. To ya baya dannuwa ne? Yauwa, kun ga gashi nan. Shine Rayya, tauraron gidan uku kenan, gashi nan da bayanin shi a taƙaice. Insha Allahu ta'ala. Sai kuma tauraron gidan huɗu shine Bayada. To gashi nan. Yauwa, ga nan tauraron yaƙi ina zuwa. Ya dannuwan yake ɗan yin abu kaman baya so. To ga nan dai tauraron nan a ƙasan nan kuma ya ƙi dannuwa. Sai na saman shi ne yake dannuwa. Ina so in nuna wa ‘yan uwa tauraron ne. Kai. Tauraron Bayada shine tauraron gidan huɗu, gashi nan a ƙasa ta ƙarshe. Ba shi ba ne a ƙarshe, mabiyi da ƙarshe ne, gashi nan ya ƙi dannuwa. Sai tauraron gidan 11 yana fitowa idan na danna shi. Shine na ƙasa da wannan tauraron da yake fitan nan. Yauwa, gashi nan a ƙasa, shi ake kira tauraron Bayara ko Bayada. Sannan sai tauraron gidan biyar shine Ɗariki. Ɗariki muke kiran shi, gashi nan. Kun ga tauraron gidan biyar nan. Sai kuma tauraron gidan shida shine Kabla Karija. Kun ga gashi nan da ɗan bayanansa da Turanci. Tauraron gidan shida kenan. Sai kuma tauraron gidan bakwai shine Humra. Shi ma ga shi nan. A'a, ba shi ba ne wannan. Yauwa ga, a'a, ba shi ba. Yauwa, ga shi nan tauraron gidan takwas kenan, Humra. A'a, tauraron gidan bakwai dai. Humra shine tauraron gidan bakwai. Sannan sai tauraron gidan takwas shine Inkis. Ga Inkis ɗin nan kuma a nan ɗin nan. To shi ma dai ya ƙi ya fito fili mu gan shi. Ina so in nuna wa mutane yanda ya fito, yanda za a gane shi. To ya ƙi ganuwa dai. To shi yana ƙasa ta mabi da yana nan a ƙasa, za ku ga ɗigon shi biyu, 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 ƙasan kuma ɗaya. To shi ne tauraron gidan takwas, shi ne Inkis. Tauraron gidan takwas kenan. Sai kuma tauraron gidan tara shine Nasaratul Karija, gashi nan ya fito, shine Nasaratul Karija. Sai kuma tauraron gidan 10 shine Iskafi, gashi nan. Kun ga wannan shine Iskafi, tauraron gidan 10 kenan. Sai tauraron gidan 11 shine Ijtima'i. Tauraron gidan 11 shine Ijtima'i. Kun gan shi, gashi nan. Ijtima'i, tauraron gidan 11 kenan. Sai tauraron gidan 12 shine wannan. Kun ga wannan ne tauraron gidan 12. Sannan kuma sai tauraron gidan 13 shine Sa'ili, gashi nan. Tauraron gidan 13 shine Sa'ili, gashi nan. Sai tauraron gidan 14 shine Kali, Kali Dakili, gashi nan. Sai tauraron gidan 15 shine ainihin Naƙiya, Naƙiya, gashi nan. Sai kuma tauraron gidan 16 Jama'a shine gashi nan. To waɗannan ne taurari guda 16 da muke da su, kowanne da sunayen shi na farfaɗo. Insha Allahu ta'ala sai a haddace su. Za mu dinga yin karatun dai a nitse yanda kowa zai dinga fahimta da izinin Allah ta'ala. Kun ga ga tauraron nan ma a nan da bayanansu. Kun ga ga sunan a wannan, waton shi ilimin ramli yana nan taskini kala-kala, taskini daban-daban insha Allahu ta'ala. Kun ga gashi nan ma a nan da wani yanda aka zuba shi. To duka za mu zo a karatu na gaba za mu nuna yanda ake zuba taurarin, sannan za mu ci gaba dai da karatun da izinin Allah ta'ala. Sannan za mu nuna kuma ta wasu ɓangarori da ake zubin taurarin a ƙasa da yanda ake fitar da ummahatu da kuma yanda ake haifan banatu da ummahatu da sauran taurari dai gaba ɗaya insha Allahu ta'ala. To a nan ne muke tunanin za mu zo ƙarshe, sai kuma Allah ya sake ba mu iko za mu ci gaba akan wannan karatu da muke yi da izinin Allah ta'ala. Masha Allah.